Voice of Sadi.
Sadi ce, sunana Amal, kuma ina da labari na musamman da zan baku a yau masu sauraro na. Labarina ya fara ne a cikin wani ƙaramin gari mai cike da abin al'ajabi da ban mamaki. Lokacin da aka haife ni, Allah ya yi min baiwar gashi mai yawan gaske sannan kuma jajir, wanda ya bambanta da na kowace irin mace. Gashina ya bambanta da na kowa. Wasu ba sa jin daɗin ganin wannan gashi nawa da baiwar da Ubangiji ya halicce ni da shi. Kuma suka yanke shawarar su jefar da ni su ɓatar da ni ta inda babu wanda zai sake jin ɗuriyata da kuma halin da nake ciki. Suka saka ni a cikin kwandon shara suka jefar, suna tunanin babu wanda zai so ni kuma har ya zauna da ni. Amma fa ba a nan labarina. A wata rana cikin wani dare mai duhu da ban tsoro, wata ma'aikaciyar asibiti mai suna Anty Fati ta ji kukana tana ta waige-waige domin ta ji ta ina take jin wannan kukan nawa. Nan kuwa ta jiyo kukana a cikin wani kwandon shara. Ta same ni a rufe da shara, jikina duk datti, sannan ta kauda dattin sai ta ganni a ciki tsamo-tsamo. Da farko ta tsorata, amma da ta ga idona sai ta ji tausayina ya kama ni, kuma ta ji lallai ina buƙatar taimakonta. Nan da nan na daina kuka na fara murmushi saboda na ga wacce za ta taimake ni. Anty Fati ta yanke shawarar kula da ni, duk da cewa Anty Fati talaka ce ba ta da kuɗi, amma tana matuƙar ƙaunata. Nan da nan ta yanke shawarar zama uwa a gare ni. Anty Fati koyaushe tana gaya min cewa na dinga ɓoye gashina saboda tana tunanin mutane ba za su so shi ba. Ta ce, "'Yata Amal, ki rufe gashin nan saboda duniya abar tsoro ce a koda yaushe cikinta da wajenta." Ni kuma na yi mata alƙawarin zan kiyaye domin na dinga ɓoye gashina ba tare da mutane sun gani ba. Lokacin da na cika shekara 4, a lokacin ne ta fara tunanin ta sa ni a makaranta. A rana ta farko, Anty Fati ta taimake ni ta saka min gashi wanda ya rufe min nawa gashin jajir. Ganin haka na ji tsoro saboda ban taɓa ganin wani gashi ba. Amma sai ta sake tabbatar min da cewa wannan ba abin damuwa ba ne, abokaina ba za su gane ba. Na fara zuwa makaranta, amma a ranata ta farko ban ji daɗin zamana ba saboda ina ta tunanin Anty Fati. Ban san kowa ba sai ita. Na yi kewar Anty Fati sosai a ranata ta farko. Na ji wani sabon abu a tare da ni saboda ban saba da kowa ba sai Anty Fati. Amma ba da daɗewa ba na yi sabo da abokaina na makaranta. Wata rana muna wasa ni da abokaina na makaranta, ƙarin gashina da Anty Fati take yi min sai ya faɗo. Yara suka ga jan gashina, a tsorace suka fara kururuwa suna kuka. Nan take ni ma tsoro ya kama ni sosai, sai ga Anty Fati nan take ta zo ta taimake ni, ta rufe min gashina. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi. Hakan ne yake bani ƙwarin gwiwa domin kawo muku daɗaɗɗen labarai na. Bayan wannan al'amari ya faru da ni, sai na yi wa kaina alƙawarin cewa ba zan sake barin ƙarin gashina ya faɗo ba. Wata rana bayan wani lokaci har na saba sosai a makarantar, har na kai matakin sakandare. Na yi abokai da yawa, amma na ɓoye musu gashina da kuma kalar gashin nawa na asali. Ana nan ana nan wata rana aka kawo wata sabuwar ɗaliba mai suna Basma. Aka kai ta ajinmu, ta shiga ajinmu ta zauna. Ita ma gashinta ja ne mai haske kamar nawa. Abokiyata ta gaya min cewa ita ma wannan Basmar irin gashin ki gare ta wanda muka taɓa gani a lokacin da gashin kanki ya faɗi. Iyayenta masu kuɗi ne sosai, suna da arziki. Na yi mamakin jin hakan kuma ina son ƙarin sani da bayani a game da wannan jan gashi na Basma da take da shi. Nan ba da daɗewa ba ni da Basma muka fara magana, sai muka gano cewa muna da abubuwa da yawa iri ɗaya. Muka yi ta hira tare. Wata rana Basma ta gayyace ni, ni da wasu abokanmu zuwa gidansu.
Gidansu ya kasance babba ne ƙato mai faɗi sosai, har akwai filin wasan yara a cikin gidan, wato inda Basma take wasanta bayan ta dawo daga makaranta. Muka je muna wasa a filin gidan nasu. Muna cikin wasa sai na tambayi Basma, na ce mata, "Ya na ga ke ma gashin ki ja ne?" Nan da nan ta buɗe baki ta ce, "Eh, ni da shi aka haife ni, iyayena ma irin wannan gashin suke da shi." Nan take ta kama hannuna ta shiga da ni har cikin ɗaki, inda ta nuna min hotunan mamanta da ita a lokacin da take ƙarama, duk irin gashina gare su. Jin haka sai na yi mamaki, Basma tana yin alfahari da gashin kanta, bayan ni kuma gashi kullum ina ta ɓoye nawa. Washegari na haɗu da Basma a gurin shaƙatawarta, nan take na nuna mata ainihin gashina. Basma ta gigice ta tsorata, nan da nan ta gigice tana ta sambatu. Bayan 'yan kwanaki na ga Basma ta daina zuwa makaranta, na yanke shawarar na same ta a gidansu. Nan take na tafi gidan nasu don neman ta. A can na haɗu da mahaifiyar Basma, da ta ga gashina sai ta ji tsoro, ta ce, "Au daman kina raye baki mutu ba? Yaya aka kike da rai har yanzu?" Na gigice na gudu saboda abin da maman Basma ta gaya min. Amma duk da wannan maganar da muke yi da maman Basma, Basma tana laɓe tana kallon mu kuma tana jin mu. Bayan abin ya faru, Basma ta biyo ni tana gaya min cewa ina tsammanin zan iya zama 'yar uwarta. Amma sai muka yanke shawarar mu je mu tambayi mahaifiyarta abin da yake faruwa. Duk wannan abu da aka yi ban faɗa wa Anty Fati komai ba, domin na tsaya ne har sai na tabbatar da abin da nake tunani. Ni da Basma muka je wajen mahaifiyarta domin ta ba mu labari akan jan gashinmu. Maman Basma ta fara da cewa, a lokacin da na haifi Amal ta kasance kyakkyawa kuma ina matuƙar son ta. Sai dai mahaifinta baya son wannan jan gashi nata da sauran mutanen gari. Hakan ya sa ya dinga wulaƙanta ni, ya yi ta min abu na cin zarafi wanda har ta kai da mun rabu da shi. Bayan rabuwanmu na bar masa Amal, ban tafi da ita ba duk da tarin ƙaunar da nake mata. Daga baya na je na auri baban Basma, inda a yanzu muke rayuwa tare ni da shi. Na ji matuƙar zafi da abin da baban Amal ya min, amma kuma duk da haka na rabu da ita, wanda ban ƙara jin ɗuriyarta ba, inda daga bisani aka ce min ta ɓata. Nan take ni da Basma muka gane cewa 'yan uwan juna ne. Mahaifiyar Basma ta rungume mu, sannan ta kama kuka tana ta nadama da abin da ta aikata na bari na a wajen mahaifina. Sannan ne muka sanarwa da Anty Fati dukkanin abin da yake faruwa. Daga wannan lokaci muka ci gaba da rayuwa da ni da Basma da kuma mahaifiyata da kuma Anty Fati. Na koyi cewa yana da muhimmanci mu kasance masu gaskiya da ƙaunar juna, sannan da nuna amana da duk wanda muke tare da shi a koyaushe. Yanzu ba zan sake ɓoye jajayen gashina ba, domin na gane jan gashina baiwa ne a gare ni, ni Amal mai jan gashi da kuma babbar zuciya, wanda shine asalin labarina ni Amal.